Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon saurari, sunana Ahmad Yazara daga tashar Five Six Production. Malama, za mu sanin sunanki?
Eman. Sunana Hakima Kabir, ɗaliba daga Majalisar Tariq Alwada Masalawa.
Sunana Zakiya Ya'u.
Sunana Zahra Uzbair Radda.
Sunana Hassana Kabir.
Sunana Mardiya Nafi'u Hassan Ɓatagarawa.
Sunana Nusaiba Ibrahim.
Sunana Zainab Ismail.
Sunana Zainab Bala daga Madrasar Tarbiyyatul Islam Mannar Karabo.
Sunana Sukaina Lawal Abdullahi.
Sunana Sumayya Buhari.
Fatima Ishaq Muhammad.
Sunana Aminatu Umar.
Sunana Fatima Buhari.
Sunana Amina Sani. Ɗaliba.
Khadija Ibrahim Ya'u.
Sunana Muhammad Rabiu.
Sunana Ismail Bilyaminu Al-Zainabi.
Sunana Muhammad Mahadi Sabo ATC.
Farko dai sunana Hassan Sabi.
Sunana Jafar Shisu.
Sunana Ismail Sani Umar.
Sunana Jamilu Ya'u Katsina.
Aliyu Mas'ud.
Sunana Muhammad Lawal daga Dinin Islam Wala.
Sunana Hamza Musa GRA.
Za ka san sunana Muhammadu Buhari Idris Rimi bakin kasuwa.
Ne ya kawo ku a wannan mahalli?
Mun fito faretin girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mun fito ne domin za mu yi gasa domin nuna farin ciki da zagayowar ranar da watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Annabi Muhammad da iyalan gidansa kaka.
Mun fito ne domin mu nuna farin ciki zagayowar Maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mun fito ne domin gabatar da faretin ban girma ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda lajana ta jihar Katsina gaba ɗaya take shirya a duk shekara domin dai girmama ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Mun fito yin wannan gasa domin nuna girmamawa ga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mun zo ne gudanar da fareti na ban girma ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To abin da yake ba mu ƙwarin gwiwa shine mu fito don mu taka manzon Allah subhanahu wataala ya ji daɗi da kuma ƙara shi haɓɓasa maulid da dai sauran.
Mun fito domin mu taka fareti ban girma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ya kawo mu a wannan muhalli shine muna gudanar da gasar fareti domin mu burge Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Mun fito ne gasa ta Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mun fito muna nuna farin cikin mu da murnar mu akan zagayowar ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Murna wurin ya zo ne domin faretin girmama manzon Allah.
Mun fito domin nuna murnar mu da zagayowar ranar haihuwar manzon Allah. Mun zo mu taka wannan fareti saboda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Na zo ganin gasar fareti da ake yi na yara na 'yan Islamiyya.
Inda kika taka fareti.
Abin da ya sanya na zo wannan hili saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam muka zo saboda
Na dai kin fito ne saboda
Mun fito ne domin taka fareti na girmamawa ga manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda kowa ya zama na cewa fareti wani abu ne wanda ake yi ma kowane shugaba a duniya in ya girma, to za ga idan aka zo mafi ƙurewa abin da ake a girmama shi shine faretin da sojojin shi ko wasu manya na abu na ƙasa suke yi. To mu kuma muka ga tun da girmamawa ne, to lallai akwai buƙatar mu ma mu taka shi mu girmama wanda ya fi kowa girma a wurin mu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kamar mun fito maulidin manzan Allah, yin ma ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidansa Ahlul Baiti tsarkaka.
To alhamdulillah, abin da ya fito da mu shine abin da ya sanya mu kumaji mu ji za mu iya kuma muke jin za mu yi. Abin nan addini ne muke yi, muna jin za mu yi ne kawai don neman yardar Allah. Shine ya fito da mu, neman yardar Allah muke yi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da a'imma baki ɗaya.
Ita wannan gasa dai ana shirya ta ne domin ƙara ma ɗalibai, zan ce ko 'yan uwa gabaki ɗaya, a ƙara shajja'a su akan maulidin manzon Allah. Sannan a yi fareti ne za a yi na girmamawa ga shi manzon Allah ɗin, wanda idan aka saka gasai zai sa 'yan uwa kowa ya ƙara mai da hankali, ya ƙara ƙawata ita wannan program nasa.
Mun yi to ne domin mu nuna goyon bayanmu da murnar mu ga fiyayyen halitta da wannan wata ne. Dama duk wannan wata na murna ne da haihuwar fiyayyen halitta da shi ne ya fito da mu domin ana bayan zagaye an gama zagaye kuma yanzu ga gasa ta riske mu, shine muka zo mu nuna goyon bayanmu da murnar mu Game da wannan, mu zo mu ɗan taka abin da ya sawwaƙa insha.
Mun fito ne domin dalilin haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Abin da ya fito da mu a wannan mahalli shine ƙara jaddada murnar mu da zagayowar ranar da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine muka iya abin da za mu iya domin mu taya iyalan gidan Annabi murna da samun fiyayyen halitta. Shine muka fito.
Mun fito ne domin nuna farin cikinmu da zagayowar wannan irin wannan rana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ok, to shikenan, insha Allah shi wannan program daman dai an saba shiryawa duk shekara. Akalla shekara dai akalla yana ga sama da 10 ana shi wannan faretin. Wato shi wannan fareti ne da aka ba wa suna da faretin girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi sanya duk shekara ake fidda ita irin wannan ranar, ake kwalliya, a sha wanka, a abin ga ya zamto cewa an taka fareti na girmamawa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Eh, abin da ya fito da mu, makasudin fitowar mu shine girmama faretin ban girma ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Zuwa na nan saboda manzon Allah na zo nan. Ina murna da wannan wata da Allah ya kawo mu cikin shi, alhorman manzon Allah.
Gaskiya wannan hidimar ce ta kawo ni, domin ma ban saba zuwa ba ne ba, wannan ma ne karo na farko.
Idan na fahimta.
Mun fito ne domin mu yi fareti don mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu nuna farin cikin mu ga bisa ranar haihuwar shi. To wannan shine makasudin fitowar mu, domin mu taka fareti mu girmama manzon Allah sallallahu.
Kamar yadda ake ta faɗin abin nan gasa gasa gasa, wasu na yakan yi a ba da kofi ko kuma a bayar da wani abu domin ya zamto tukuici. To ku meye ne hadafin ku? Wasu zaka sun ce su hadafin su kofi, ku har kofin nan ne hadafin ku, ko kuna da wani hadafi da kuke so ku cimma shine ba ku ƙwarin gwiwa ku fito a wannan mahalli?
A'a, ba wannan ba ne ya fito da mu. Kamar dai farko yadda na faɗa maka cewa mun fito ne domin girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan ɗin dai shine dalilin da ya fito mu, domin dai mu yi wannan faretin mu girmama manzon Allah. Kuma ko ba komi idan muka fita muka yi faretin za mu ji farin ciki a ranmu, kuma waɗanda suka kalla masoya manzon Allah su ma za su ji farin ciki a ransu. To kowannen ma mun faranta zuciyarmu mu ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To kowannen ma kaɗai ya isa ya sa mu farin ciki. Mun san insha Allah muna da yaƙinin manzon Allah ma ya karɓa saboda tsarkake niyyar da muka yi.
Eh, mu nan muna yin gasar fareti ce, kuma ana hidda na ɗaya, na biyu, na uku, kuma ana hidda group A da kuma group B. Kuma shi ma ana yin wannan gasa ana ba da kofi ga wanda ya ci na ɗaya da kuma na biyu da na uku. Kuma duk wanda ya yi wannan gasar faretin, ko da ya ci na ɗaya ko na biyu ko na uku, ko da bai ci na ɗaya, na biyu, na uku ba, saboda dan Annabi aka yi, kowa yana nuna murnar shi da kuma farin cikin shi cikin gasar faretin nan kuma cikin wannan hilin.
A gaskiya mu dai ba mu da hadafin wai dan mu zo mu na ɗaya ko mun samu kofi ko mu samu ba, mu dai in dai mun burge masoyanmu da kuma shi Annabi Muhammad ɗin, to ya wadatar mu ma haka.
A'a, mu za mu yi fareti ne saboda manzon Allah mai tsira da amincin Allah da iyalan gidansa. Idan kuma har ya sa mun ci, za mu yi murna kuma za mu gode mashi.
Eh to, kofin ya ba mu hadafi mu hito, amma kuma mu farin cikin mu wanda muka fito dan shi ya amsa. Ko da ba mu samu kofin ba, in mun samu nasara a can ma, to insha Allahu adam ma masha Allah.
So na ɗaya dai shi abu ne wanda ake ƙarfafa ma 'yan faretin da ke taka fareti, domin idan an baka na ɗaya, shekara mai zuwa za ka yi himma ko ƙwazo ka ga ka ƙara ɗauko na ɗaya. To gaskiya mu muna taka fareti ne domin Allah saboda manzon Allah, amma kowa na taka fareti domin hakan. Amma kuma na ɗayan na da daɗi a ce yau cikin dubunnan makarantu ɗaruruwa an faɗi makarantar ku ita tayo na ɗaya ko makamanta haka. Shekara mai zuwa hakan zai baka ƙwarin gwiwa ka zo ka ƙara takawa, amma ko da a ce ba a kiɗi sunan ku ba a zuwa na ɗaya, hakan ba zai hana ka himma da ƙara ƙwarin gwiwa da zaka taka fareti domin ma'aiki ba.
To alhamdulillahi, mu dai mun fito za mu taka fareti saboda girmamawa ga manzo Allah, kuma muna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani, sannan kuma muna buƙatar nasara. In mun samu nasara alhamdulillah, in kuma mun samu akasin haka, burin mu dai wanda muka fito dan shi ya gani, kuma Ahlul Baiti su ma.
A mu muna yi ba don a ba mu kofi ba ne ba, muna yi domin Annabi Muhammad, domin shi ne muka fito mu nuna masa ya gani iya ƙoƙarinmu. Muna yi domin wannan ɗinmu.
A gaskiya mu dai ba mu da hadafin wai dan mu zo mu na ɗaya ko mun samu kofi ko mu samu ba, mu dai in dai mun burge masoyanmu da kuma shi Annabi Muhammad ɗin, to ya wadatar.
Insha Allahu muna wannan gasa ne ba don kofi ba, ba don wani abu ba, kawai muna yi ne fi sabilillahi domin Allah, domin mu nuna farin cikin mu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mu nuna mashi. Da a bamu kofi da ka a bamu duk ɗaya ne, amma kyauta ce ake mana ba don komai ba saboda mu ma don mu nuna farin cikin mu kamar yadda muka nuna.
Mun fito ne saboda Allah da Annabi da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma muna so mu ci domin shi ma yana da amfani. Kuma mun fito saboda manzon Allah sallallahu alaihi.
Eh, lallai asasi na farko dai na shi ita wannan gasa, kamar yadda na gama, shine girmamawa ga manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi. Sannan kuma domin isar da saƙon maulidi ga sauran al'umma su fahimci cewa yanzu mun zo lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shi kanshi wannan maulidin yana da hadafin shi na musamman wanda ya sanya yake shi. Sannan shi wannan maganan kyauta ko wani abu bai wuce abin da ake ce ma riba kafa ba, wanda duk in aka ce abu gasa ne ko mun kai dan Allah, to zaka so kuma dama ka ji daɗi a duniya, ka ji daɗi a lahira. Babban asasin mu mu samu sakamakon lahira, amma idan Allah ya haɗa da na nan, to falillahi alhamdu, amma wannan lallai ba shi ba ne hadafin.
Saboda haɓaka abin ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To gaskiya shi gaskiya mu dai a yadda muka shigo, idan na ɗayan ya samu ana da buƙata, to amma mi a dai zuciya an fito da shirin, idan aka fito aka yi abin da aka shirya daga gida, aka fito aka yi shi a nan yadda aka shirya shi, to shikenan buƙata ta biya. Za a burge manzon Allah, a burge iyalan gidansa, sannan kuma a burge masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Eh, muna da abubuwa da yawa. Na farko dai muna so mu burge manzon Allah kamar yadda na ce ma. Kanan da Sheikh Yakubu Yahaya Katsina. Kanan kuma muna so mu nasara, mu ɗauki abin da muka zo yi. Waccan shekarar mun samu nasara mun yi na biyu, wannan shekara in Allah ya so ya yarda alfarmar sahibul asar wala.
A'a, makasudin fitowar mu nan wurin ba wai abin da za a ba mu ba, a'a, shi abu in za ka yi shi ka samu yardar Ubangiji. In dai za ka samu yardar Ubangiji, to wannan kyautar ba bakin komai take ba. Allah subhanahu wata'ala ya yarda da kai. Shine makasudin fitowar mu kenan, dan Allah subhanahu wata'ala ya yarda da mu.
A'a, mu ba mun hito ne don yin na ɗaya ba. Mun fito ne neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuma Allah ya sa mun yi na ɗayan, alhamdulillah. Idan kuma ba mu yi na ɗayan ba, wannan ma daga Allah ne, alhamdulillah. Mu dai abin da muke fata kuma muke ƙoƙari mu samu neman yardar Allah shine abin da muka sa gaba. Ba wai na ɗaya ko na biyu ba ko akasin haka. Idan mun yi wannan nasara ce, alhamdulillah.
Hadafinmu shine kawai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya san da mu, ba mu yi na ɗaya ba ko mu yi na biyu.
Mu dai da farko wannan ga abun muna fitowa ba wai don mu kwaɗaici da abin da za a ba da ba. Muna fitowa ne don mu shajja'a ma kawunan mu gwiwoyi, saboda wannan abin da muke muna yin shi fi sabilillahi. Ba wai muna yin shi ne don wai wani abin da za mu samu ba. Da muna yin shi ne domin mu sami yardar Allah. Mu yabo wurin Annabi da iyalan gida Allah sun ishe mu kawai.
Eh to, muna da hadafin, akwai matakai da kuma hadafofin da muke so mu cimma akan wannan gasa. Kuma ita ba wai mun fito ne domin kofi ba ko wani abin gani, mun fito ne domin mu nuna jajircewa ga harkar ita ma baki ɗaya.
Gaskiya kusan hadafin da ya fito da mu gabaki ɗaya, kuma mun sanya ma yaran mu gabaki ɗaya cewar mun fito ne za mu yi dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mun fito ne za mu yi dan shi, ba wai dan na ɗaya ba ko na biyu. Muna fatan kuma Allah ya sanya, Allah ya karɓa, Allah kuma ya sanya.
Mun fito gasa ba don kofi muka fito ba, don fareti ga girmama ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To kamar wane jan hankali zaki kuma shawara zaki bayar ga sauran al'umma baki ɗaya?
Eh, ina ba da shawara ce ga 'yan uwanmu baki ɗaya. Duk makarantun da ke cikin jihar Katsina da kewayenta suna zuwa suna yin fareti nan gureren. Wasu zaka ga suna yi ne don a ba su kofi, in ma ba a ba su kofin nan ba zaka ga suna ta wadace wadace za a yi. To shawara ta shine duk su maido hankalinsu su natsu cewa wai ba ana yi ba ne don a ba da kofi. Kofin nan da ake badawa ba ana ba da shi ba ne don wai gaba ko ka ci gaba ko kai wani abu. Kawai ana ba da shi ne saboda ƙoƙarin da kai, kuma kowace makaranta ma tana yin ƙoƙari iya ƙoƙarinta. To shine dai abin da dai ya kamata mutane su gane cewa ba wai don kofin ake yi ba, muna hitowa ne mu yi don manzon Allah.
To gaskiya ina kira ga masu takawa wanda suke so don siyo na ɗaya ko si na wani abu.
Su dawo bisa hanya, ba wai kana hitowa bane ba don ka zo kai na ɗaya ko wani abu, kana hitowa ne don ka taka saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya kamata a ce kar ka bari a baka a baya, kar ku bari a baku a baya, kowa dai ya fito ya taka ya dan ya nuna murnar shi da haihuwar fiyayyen halittar mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi
Mu baki ɗaya duk makarantun da ke cikin jihar Katsina da kewayenta suna zuwa suna yin fareti nan gureren. Wasu zaka ga suna yi ne don a ba su kofi, in ma ba a ba su kofin nan ba zaka ga suna ta wadace wadace za a yi. To shawara ta shine duk su maido hankalinsu su natsu cewa wai ba ana yi bane don a bada kofi. Kofin nan da ake badawa ba ana bada shi bane don wai gaba ko ka ci gaba ko kai wani abu, kawai ana bada shi ne saboda ƙoƙarin da kai, kuma kowace makaranta ma tana yin ƙoƙari iya ƙoƙarinta. To shine dai abin da dai ya kamata mutane su gane cewa ba wai don kofin ake yi ba, muna hitowa ne mu don manzon Allah sallallahu.
Gaba ɗaya da mu kiyaye ƙa'idojin da aka ce da kuma dukkan abubuwan ma dai da aka ba da umarni a yi, a yi ƙoƙari a yi su, kuma wanda aka ce a bari duka a yi ƙoƙari a bari, mu kiyaye saboda addini muka fito yi ba wani abu ba.
To malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu haka kuna tare da mu tare da wajen 'yan Baril Fatimiya, ku ci gaba da biyan mu domin ganin yadda hira ta mu za ta kasance da sauran al'umma baki ɗaya. Insha Allah muna godiya malama, Allah ya saka.
To ina da fata na in Allah ya so ya yarda da sauran makarantu da hakan matsalar wai ba a ba su ko na ɗaya ba ko wani abu ko ba ma a faɗi sunansu ba, hakan ba zai ɓata musu rai ba kuma ba zai sa su naƙasu daga cikin 'yan fareti ba. Hakan zai ƙara masu ƙaimin ya ga ko da a ce ba a hiɗi sunansu ba sun yi ƙwarin gwiwar da za su zo su ƙara taka fareti wanda ya fi wanda suka taka domin ma'aiki kuma domin su ma a faɗi sunansu. Ina kuma Allah misali gargaɗi ga 'yan fareti da 'yan makaranta akan in an faɗi result za ku taya 'yan uwanku murna, ba wai abin zai zama cece ku ce ba ko kuma hassada akan haka.
Shawara ta wadda zan bada ga wannan gasa ita ta fareti. Akwai wani abu wanda ake ce mai kamar yadda ka faɗa ita gasar faretin. To ita wannan gasa muna so mu ma mu jawo wasu al'umma waɗanda su zo suna ganin abin yana burge su, har wata rana su yi sha'awar cewa yau su ma za su shiga a yi wannan gasar faretin da su. Kuma idan suka shiga aka yi wannan gasar fareti da su, su ma wata rana har su jawo wasu 'yan uwansu su shigo da su. Waɗanda suka shigo ma ba su da iyaka, kuma muna godiya ga Allah, kuma muna ma kowa fatan alkhairi.
Muna yi ma kowa fatan alkhairi, sannan kuma muna yi ma kowa addu'a Allah ya ƙara haɗa kanmu tsakaninmu, ya ƙara ban mu cikin son iyalan gidan Annabi.
Yi ma kowa fatan nasara, sannan ina yi ma kowa fatan alkhairi, ina fatan kowa ya ci. Ba wai ina nufin a gasar ba ko wani ba, ina nufin manzon Allah ya karɓa. Domin idan har manzon Allah ya karɓa, to in kowa ma bai karɓa ba lafiya lau, ba wata damuwa bane, kowa ma kai ya karɓa. Muna fatan manzon Allah ya dubi sa'ayin mu, ya karɓe shi da hannu biyu, ya mamu kyakkyawan sakamako a
A gaskiya ni shawarar zan ba 'yan uwana shine su mai da hankali su yi abin da ya kamata domin mu ga mun burge manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa da masoyansa. To shine kawai wannan, idan muka yi haka to alhamdulillahi mun biya.